Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Anty Murja da tun da Aniya ta fara kuka take jin wani takaicin yarinyar na shaƙar ta. Ta taso a fusace har da ɗauko cazar da za ta jibge ta, don a tunaninta Akif baya gidan yau, sai ta zane yarinyar nan yadda ya kamata. Kuma ta kora wa mayyar uwarta warning kan duk yadda za ta lallaɓa ‘yarta kafin ya dawo ta yi ta lallaɓa ta, kar ta sake ta bari ya san ta hukunta ta. Da wannan tunanin ta nufo babban falon, sai dai kash, tana shigowa sai ta ga Aniya da Akif ɗin ne a falo. Da sauri ta ɓoye hannunta a baya kafin ta samu nasarar yadda bulalar tana ƙaƙalo murmushin dole. Tuni ya ci nasarar sa ta daina kukan da take yi. Yanzu ma zaune suke suna dariya abinsu. Hango Anty Murja ya yi ya nuno wa Aniya yana cewa, "Kalli grandma, ta ji princess na kuka, ita ma ta zo lallashi." Wani munafikin murmushi ta ƙara ƙaƙalowa tana cewa, "Ai kuwa na ji kukan takwara. Ai ban ga ta zama ba, dole na zo na yi rarrashi. Ga shi garin sauri in lallashe ta ko sweet ban riƙo mata ba." Akif ya ce, "Ai ta yi shiru ma." "Eh, na gani. All thanks to grandpa ko?" "Oh sister, I have told you many times I'm not her grandpa. We share the bond of father and daughter. Ko princess?" "Yes, daddy." "Okay, to zo mu je ki canza kaya, na san Ustaz ya zo. Duk da na ce mai yau ne last lesson ɗinku. Ya kamata ya kama ta suka yi gaba, nan suka bar Anty Murja da cizon yatsa. Banda sambatu babu abin da take yi ita kaɗai. Sun yi sallama suka shiga falo, nan suka samu Nadiya zaune inda Aniya ta bar ta. Akif ya yi sallama ta amsa tana gaida shi. Ko bi ta kanta bai yi ba, ya nemi guri ya zauna. Fuskar nan kamar wanda aka yi wa saƙon mutuwa. Ya ce, "Canza wa Princess kaya." Nadiya ta tashi ta je ta canza mata kaya ta dawo, ya kama hannunta ya kai ta gun Ustaz don karatu. Sannan ya dawo gurin Nadiya. "Nadiya," ya kira sunanta kafin ta amsa. Ya ci gaba da maganarsa don shi baya buƙatar jin komai daga bakinta. "Nadiya, me yasa ba kya son farin cikina? Me yasa kullum kike burin ganin ɓacin raina? Na sha faɗa miki in kin gaji da riƙon marainiyar Allah nan ne, ki faɗa min, ba wai ki ringa sa min ita kuka for no reason ba. A wane dalili? Na daɗe ina so in dawo da ita gurina da zama, to amma matsalar rashin zamana da tausayinki da nake ya sa nake kau da tunanin ɗauke ta daga gare ki, amma wallahi ina miki kashedi. Wannan ya zama na farko kuma na ƙarshe da za ki ƙara saka ta kuka babu gaira babu dalili. In kin san ba za ki ji ba, in kin san ba za ki ji ba kuma tun wuri yau da mun isa ki miƙa wa Hajar ita. Na san za ta kula min da ita yadda ya kamata. Amma na gaji da mu yi ta magana ɗaya da ke tun tasowar yarinyar nan." Hawaye ne ke bin kuncin Nadiya tun da ya fara magana, ta rasa me za ta ce mai. Tabbas ta san in ta bari aka maida yarinyar gurin Hajar, lalacewa za ta yi don sangarta ta za a yi. Abin da take so shi za ta yi, wanda hakan ba ƙaramin ƙalubale ba ne ga rayuwarta. Ita ta san duk duniya babu mai son yarinyar kamar ita, amma dole za ta canza salon zamanta da yarinyar don ba za ta bari a ɓata mata ita ba. Ana amfani da makahon so, dole za ta yi wa tufkar hanci. "Nadiya, Nadiya." "Na'am." "Kina ji na ma kuwa? Ina ta magana kin min shiru." "Eh uncle, ina ji." "To me na kuka kuma? Ka yi haƙuri. Ban so ina ɓata maka rai. Ka san kai ɗin wani jigo ne na rayuwata." Furzar da iskar bakinsa ya yi tare da taɓa goshinsa da ɗan yatsa. Don nuna ɗan damuwa ya ce, "Ni ma ai kin san ba na son ɓacin ranki. Kukanki ba kamar yadda na Princess ke tada hankalina ba." Ya faɗa da sigar tsokana. "Hmm," kawai ta ce masa. "To ki yi dariya mana, haba 'yar ƙanwa." Murmushi ta saki wanda bai kai zuci ba.
Nan ya tashi ya mata sallama yana ƙara jaddada mata ba sai sun ɗibi wasu kaya ba da yawa. Akwai komai a inda za su. Anty Murja da ke ɓoye tana jin duk abin da suke tattaunawa ta ƙara ɓoyewa sosai. Sai da ya wuce sannan ta juya ta nufi sashen Hajar rai ɓace. Ta bankaɗe labulen falon ta ga wayan. Har bedroom ta shiga ba ko sallama, nan ta tadda Hajar na haɗa abubuwa da masu mahimmanci. Abubuwanta masu mahimmanci don kar ta yi mantuwa. Hankali tashe ta ɗago tana kallon waye ya shigo mata ɗaki haka afujajen. Kafin ta yi magana Anty Murja ta fara faɗin: "Wai ke wace irin ballagazar mace ce? Na yi da na sanin haɗa aurenki da ɗan uwana. A tunanina kin kai mace har mace da za ki iya shafe tarihin kasancewar kowace irin mace a rayuwarsa, amma ina? Hakan ya gagara, to wallahi ki bi a sannu don ba zan lamunci shashanci ba. Ga dama ta ƙarshe ta same ki, ki gyara ko in kawar da ke daga rayuwarmu. Yau na ji Auta na cewa zai dawo da Aniya gurinki da zama, to ya rage naki ki san yadda za ki yi ki nuna mai eh kin fi waccan ballagazar sanin ciwon 'yar, kuma ki nuna masa duk duniya ba ki da abin so bayan ta. In kin yi amfani da shawarata to za ki samu kusanci da shi fiye da yadda kike tunani. In kuma kin yi saɓanin haka wannan ruwanki ne, don a sannan ne za ki ga yadda zan yi da ke." Ta ficewarta tana gaya mata baƙaƙen maganganu har ta fita. Jagab Hajar ta zauna ta fara tunani me ke faruwa da ita ne. Ya farin ciki na ƙwanƙwasa mata ƙofa, baƙin ciki na neman korarsa. Sam ba za ta saɓu ba wannan karon, dole ta yi wani abun. To me za ki yi? Shi ne tambayar da wani sashen zuciyarta ya mata. Nan ta hau Safa da Marwa don neman mafita. Can wani murmushi ya kuɓuce mata. Ta yarda da shawarar da zuciyarta ta bata kuma haka za a yi. Mu je zuwa. Akif na fita ya wuce sashinsa, gefen gado ya nema ya zauna yana tunanin anya bai zafafa a kan lamarin Aniya ba kuwa? Ya san ko da wasa shi ba kalar tarbiyyar da iyayen shi suka ba shi ba kenan. To amma ai shi ba ɓata ta yake son yi ba, kawai dai yana son ya ba ta duk wani gata da kowane ɗa zai yi amfani da shi. Tunanin kalaman Nur ɗin shi ne ya faɗo mai inda take ce mai, "Nur, babu gata a cikin nuna wa ‘ya'ya tsantsar soyayya. Babu kwaɓa ko kaɗan saboda gujin ɓacin ransu. Idan kai baka ɓata musu ba, da sannu kai za su ɓata maka. In sun girma sun kangare, wanda a lokacin babu yanda ka iya. Ka ga sai su su saka ka kuka bayan kai kullum dariya kake sa su. To ka ga wa gari ya waya kenan." Firgigit ya tashi tsaye ya fara tunanin me zai yi don kau da tunaninta. ‘Yar ƙaramar jaka ya jawo don haɗa muhimmin abubuwan shi, yana haɗawa hotonsu ya faɗo a cikin wani fayil. Ɗauka yana kallon yadda ta yi mai kyau sosai a hoton. Shafa fuskar ta yake yana faɗi, "Why Nur? Why Nur? Me na miki? Shin soyayya ta a gare ki laifi ne? Ki amsa mini, me yasa kika ruguza rayuwata? Kin raba ni da duk wani farin ciki na, me yasa?" Hamma Al'amin ne ya dafa kafaɗar shi, sauri yayi ya tura hoton cikin jakar shi. Al'amin ma abin dariya ya bashi. Tunda ya ɗauko hoton yana sambatu ya shigo, shi ne don ya gan shi yanzu zai ɓoye. "Ya dai big boss?" "Lafiya lau, ina ɗan haɗa kaya ne amma ai na ma gama." "Ok to zo mu tafi masallaci, time na tafiya." "Ok to." Suka jero suka nufi masallaci, su kuma a cikin gida duk sun gama shiryawa. Nadiya bayan ta gama haɗa musu komai ita da Aniya, ta rufe duk wani abu da ta san zai yi ƙura, sannan ta kama hannun Aniya suka nufi sashen Amma. Suna shiga suka tada ita ta shirya ita da Hajja Inna suna ta shan hira abinsu. Nadiya ta ƙara duba ko'ina na ɓangaren Amma, shi ma ta rufe, ta dawo ta zauna suna jiran a ce su fito. Hajar na can ta kasa tsaye ta kasa zaune saboda ɗokin tafiya ita da sahibinta. Ta ɗau alwashin mallakar zuciyar shi wannan karon ko da tsiya ko da tsiya-tsiya. Mu je dai zuwa. Ta yi niyyar zuwa ta ma mutan gidan sallama amma ta fasa, a cewarta in ta yi musu sallama in an riga an fito to ba wanda ya isa ya hana tafiya. Shi ya sa ma ko fitowa ba ta yi ba balle ta san cewa tafiyar ballantana su san cewa tafiyar fa ta duka gidan ne ba su kaɗai ba kamar yadda take buri.
Ana idar da sallar magrib suka fito masallacin, dama sun riga sun yi sallama da duk wanda ya kamata. So gida kawai suka nufa. Sauri-sauri Akif ya watsa ruwa ya shirya ya fito ɗas abin shi, lokaci ya kalla ya ɗan yi tsaki. Cikin azama ya ida shiryawa, sai da ya dubi komai ya ga yana muhallinsa. Sannan ya ɗau waya ya kira Hamma, nan ya faɗa mishi ai shi ake jira. Don haka direct falon gidan ya sauko inda ya tadda su zazzaune. Gaba ɗaya suka ɗunguma suka yi waje, sai da kowa ya shiga mota sannan sai Amma Al'amin ya juyo ya ce, Akif, ina Hajar ne kam ni ban ganta ba? Dafe goshi ya yi yana faɗin, ya ilahi, shi wallahi shaf ya manta da ita. To amma me ya hana ta fitowa ƙarasa shiga mota yana ƙoƙarin kiran lambar ta. Wayar na shiga ta ɗauka tana mai sallama, ya amsa ya ce, ki fito parking lot, ke ake jira. Bai jira jin ta bakinta ba ya kashe wayarsa, da sauri ta jawo trolley ɗinta. Dama ta gama shiryawa tsaf, so tana fitowa ta ga gidan wayan. Ta san ya kamata a ce tunda tafiya za a yi an fito sallama kamar yadda aka saba. Wata zuciyar ta ce mata duk suna waje ko ma za su raka ku kamar yadda akan yi sometimes. Da wannan tunanin ta ƙaraso wajen, ganin yadda motoci suka yi yawa ya sa ta tabbatar eh, raka su za a yi. Nadiya ce ta yi mata magana, ganin ta tsaya a diririce ba ta san wace mota za ta dosa ba. Anty Murja mota ɗaya take da Al'amin, Amma da Hajja Inna da Nadiya da mota ɗaya suke. So Nadiya fitowa ta suka shiga mota ɗaya da Hajar, inda Akif da Aniya su ma suke mota ɗaya. A haka suka tafi airport. Suna isa suka yi masallaci don ana ta sallah ko'ina. Sun idar da sallah suka ɗunguma don lokacin tashin jirgin su ya yi. Hajar na ta jira ta ji sun yi sallama sun juya ta ji shiru, sai ta ma lura kamar kayansu ne sauran ma'aikata ke riƙe da shi. Turƙa shi, shi ne abin da ta faɗa. Komai ya kammala, kowa na seat ɗinsa. Hajar sai ɓaɓɓata rai take yi don ita gaskiya ba haka ta so ba. Yanzun dama ba su kaɗai ba ne, amma shi ne Akif har da ce mata kar ta faɗa wa kowa. Wani tsaki ta ja da ya jawo hankali kanta. Nadiya ta dafa ta tana tambayar ta ko lafiya? Ta yi murmushin yaƙe ta ce lafiya lau. Ummi ta ɗauko ‘yar tata suna tafe tana ba ta labarin yadda musabaƙar su ta yau ta kaya. Ummi baki ya ƙi rufuwa don tana jin daɗin yadda ‘yar tata ke zama gwarzuwa ta kowane fanni, boko ko Islamiyya. Sun iso gida ta watsa ruwa ta fito gun Ummi, magana ɗaya biyu za ta kira sunan Amma. Ummi ta ce, malama, kar ki ƙara min da sunan uwa fa, kar ki ƙarar min da sunan uwa fa. Haka nan sai kin sa gabanta ya yi ta faɗuwa. To Habibti, na ma daina tunawa da ita. Ba ma kiran sunanta ba, ni na ma manta faɗa muke da ita, so na daina ma kula ta. Kanki ake ji yanzun dai. Tashi mu je kicin, ta faɗa tana yin gaba abinta. Arifa ta bi bayanta tana tambayar me za a girka. Suna shiga ta fara buɗe kayan da Ummi ta tanada na girki. Tsalle ta yi ta rungumo Ummi tana murna sosai. Ummi, ni zan yi, please go ahead, ta faɗa tana neman gurin zama. Kallonta take tana haɗa komai daki-daki ba tare da wata tangarɗa ba. Sai da ta gama haɗawa tsaf yadda ta saba ganin Ummi na yi sannan ta nemi guri ta zauna. Ummi ta ce, iye Habibti, na kusa daina shigowa kicin saboda ‘yata ta kusa zama chef. Ta kusa zama chef. Na ɗauka you will need a helping hand. Shiru tai kawai tana kallon ta. Ummi ta ji tana ta surutu. Arifa ta yi shiru, don haka ta juya tana kallon ta don ganin ko lafiya. Ras gabanta ya faɗi. Ganin yadda ta zauna ta kafe ta da ido, sai ta nuna mata randa babanta ke girki shi ma. Haka ya mata, tana ta zuba ta ji shiru. Ta juya ta ga ya maida ta TV. Ya yi nisa ma a cikin tunaninta. Arifa ta faɗa tana jijjiga ta. Me kike tunani? Babu komai, kawai na ga kin min kyau ne yau Ummi na. Murmushi Ummi tai tana jan kumatunta ta ce, ai kin fi ni kyau, kuma kina nan kina yaba kyau na, abincinki zai ƙone. Kamar na babanki, ba ruwana. Maganar suɓuce mata ta yi, ba ta ma san ya aka yi ta kuɓuce ba. Arifa ko wani daɗi ta ji yau Ummi ta ba ta haske kan wani abu na rayuwarta. Don haka tana dubawa ta dawo gun Ummi tana cewa, Ummi, haka Abi ke miki girki shi ma kuma ya iya?
Ɗage mata kai kawai tai tana ƙoƙarin fita a kicin ɗin ta ce, "Ni bari na yi alwala." Arifa ta ɗaga murya yadda Ummi za ta ji ta, ta ce, "Ummi na, why are you blushing?" Ummi ƙarasa shigewa ɗaki ta yi tana ba wa hawayen da ta ɓoye damar sauka. Ganin kuka zai ƙwace mata ya sa ta yi saurin shiga bayi ta buɗe famfo. Hakan ya ba ta damar sakin kukanta da kyau kafin ta share hawayen ta ɗaura alwala ta fito. Arifa kuwa ji take yi ita ma tana son faɗa wa ƙawarta labarin farin cikin da ya same ta, don ta taya ta murna game da babanta. Insha Allahu ta kusa jin cikakken tarihinsa. A haka ta ƙarasa girkin, ta kashe gas ɗin, ta juya abincin a warmer, ta gyara gurin tsaf, komai ya zama fes, sannan ta fita don zuwa yin alwala. Ta yi alwala ta zo suka yi muraja'a, suka yi sallah, suka ci abinci, sannan ta kwanta. Don yau ta ɗan gaji. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.